An ce wata rana mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman, sai ya tsira ma wani wazirinsa ido. Wazirin ya haka sai ga dai shi ake ta kallo. To amma bai zo da siffar da zaka gane mala'ikan mutuwa ba, ya zo da siffa ce ta mutum. Sai ya tsorata, ya ga wannan to wani irin ƙuramin ido yake haka. Yana fita sai ya ce Annabi Sulaiman, wai wannan waye ne? Ni fa na tsorata da shi. Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Ce ka ya tsira min ido da yawa, anya ko ba ajali na ne bai ce to watakila da kaga abin a ɓoye yake. Ya ce to Allah ina son kai mun taimako ɗaya. Wanda taimako kake so? Ya ce ka sa iska, tunda shi iska tana ɗaukan abu. Eh? Wasa karna lahu rih. Ka gani? Saboda haka ya ce ta ɗauke shi. Ya ce ina za a kai ka? Ya ce inda ya fi ko ina nisa a duniya. Aka ɗauke shi aka kai shi can wani tsibiri a cikin Indiya aka aje shi. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai mala'ikan nan ya dawo gaban Annabi Suleiman, shi wannan mutum baya nan. Sai ce, ɗazu da ka shigo, ka tsira ma wani waziri na ido, ya tsorata da kai. Sai ce, ni kuma tsira masa idon da nai, ni ma mamaki nake yi. Saboda an ce in je in ɗauko ransa a Indiya, kuma gashi a zaune a nan. Sai nake tunanin to ya zai je can. Kawai ni kuma tunda na gan shi a nan, kuma an ce a can zai mutu, sai na tafi can ɗin, ina zuwa kuma na same shi. Yana jira na, sai na ɗauki ransa a can, yanzu gawarsa tana ci a can za a yi jana'izarsa. Amma ta dari nafsu bi ayi ardin tamut. Za ka ga wani yana gari kaza sai ya rasu a gari kaza, wani yana ƙasa kaza sai ya rasu a ƙasa kaza. Kuma wannan ɗin ba zai sa a daina zirga-zirga, a daina tafiye-tafiye, a daina kasuwanci, a daina, ba ruwanka da wannan. Wa ka bi ɗan wani? Ta ka bi ɗanka, da aka ci gaba da harkarka. In za ka neman ilimi, tafi. In za ka kasuwanci, tafi. In za ka wa'azi, tafi. Duk abin da ka san mai kyau ne, tafi. In ta zo, alhamdulillah, a haɗu. In ba ta zo ba, a ci gaba da harka har zuwa lokacinta. To shine wannan yana kwantar mana da hankali ne cewa mutuwa ana yin ta ne da ajali. Wayon ba zan je ba, ko ba zan dawo ba, ko ba zan ci ba, ko ba zan sha ba. Yanzu akwai wani mutum kab baya hawa jirgi. A rayuwarsa kab baya hawa jirgi. An yi an yi da shi ya hau jirgi, ya ce kai, gani yake faɗuwa za a yi. Kuma ya mutu. Dama Allah bai zai mutu da jirgin ba. In ya ga jirgi ya wuce, ce yanzu mutane ne in suka faɗo fa, ai ba za su faɗo ba sai ajalinsu ya yi. حدثنا سليمان بن حرب